Ta inda rigimar Abdul Nasiru Kabara da gwamnatin jihar Kano ta samo asali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da dambarwar da ake tsakanin Abdul Nasiru Kabara da gwamnatin jihar Kano, ga bidiyonsa, ko kuma ce ga kaɗan daga cikin abin da ya samo asalin rigimar su da gwamnatin jihar Kano, wanda wa'yansu malamai sun fito irin na Shi'a da ƙungiyoyi suna cewa asalin rigimar ba komai ba ce sai illa rigima ta siyasa, wanda Abdul Nasiru Kabara, idan ba ku manta ba, ya daɗe yana yin tafsiri da wa'azi na ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a haka ne malamai suka taru a kan shi, aka kai shi kotu akan ya defending kan shi, amma ya kasa. Daga ƙarshe dai alƙali Sarki Yola ya yanke masa hukuncin kisa. Ga kuma kaɗan daga inda rigimar ta fara, inda waɗansu suke zargin cewa ko da sa hannun gwamnatin Kano aka yi wannan abu na rataye shi. Amma mutane da dama sun ce duk wanda ya yi irin wannan maganganu ga fiyayyen halitta ya cancanta a rataye shi. Ku gyara zama domin mu sa muku hirar da aka yi da Abdul Nasiru Kabara dangane da wannan dambarwa da ta samo asali, wanda mutane da dama suke ganin cewa ta samo asali ne dalilin rikicinsu da gwamna mai ci, wato Abdullahi Umar Ganduje. Ku gyara zama domin ku saurara, kar ku manta idan kuka zo ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa.
Ce ba rufe-rufe, magana faifan dala ne ake son kai magana. Na ce in ce ne lalle a sanin da za a nuna jama'a ƙarya ne, magana faifan dala ƙarya ne. Na ce to, ko zan iya sanin me dalilin da ya sa aka gaskiya zan iya wannan aikin? Ya ce akwai dalili. Me dalili? Ya ce akwai sadda Kwankwaso ya barin zance game da janibin ma'aikin Allah, Kano ta ya matse, da ka fito kai magana sai ta yi tasiri, wutar ta mutu. Wannan ya sa aka zaɓe ka kai magana kan faifan dala. Na ce haka aka yi? Ce na ce masa to, inda matsalar take, wataƙila ba ku taɓa Kwankwaso kun yi magana da shi ba akan maganar wannan jawabai da a gwamnatinsa. Da zai gaya muku bai sa ni ba, bai san zan yi ba, ban yi dansa ba. Kawai Allah ne masa yaƙi, yana kwance kuma ta kan magautansa, ‘yan adawarsa su suka zo min. Yanzu malam a zagi annabi, duk garin nan tsoro ya hana malamai magana. Ya kamata a kare annabi. Na ce sallallahu alaihi wasallam, wa ya zagi annabi? Suka ce Kwankwaso. Kwankwaso ce. Na ce to ku kawo min, ina da al'ada da abin ɗauka suka zo, ba kama sunan gidan rediyon da suka zo mun za su ɗauka. Na ce ina da al'ada, sai in na ji da kunni na. Wallahi in ya taɓa annabi zan taɓa shi ta inda ya kamata a taɓa shi, zan keta shi ta inda duk ya kamata a keta, amma bisa sharaɗin in ji da kunne na. Dai yanzu labari kuka ban. Suka tafi da gudu, suka zo da kaset a waya, suka zo da memory a waya, ya ka danna ya maganganunsa ya gama. Na ce to lalle yanzu na ji da kunne na, kuma a matsayin kun zo in fatawa ya abin da Allah ya fahimtar da ni addini, ku danna in faɗa. Na kama jawabai, na kama jawabai daidai abin da na fahimta daga maganganunsa. Na yi na gama, suka kashi suka tafi. Ashe maganganu ba su yi musu daɗi ba, saboda ni na fahimci wannan maganganu ya shi bai ma san ya yi su ba. Na ce hukuncinsa a masa nasiha, a gaya mai matsayin wannan magana, kai ya kuma, sai dai in ya kuma ta to yana sani. Ga dalili na, ga dalili. Haka aka yi ko? Ashe a tare da mu a nan